A yanzu haka ganin sunan Abdullahi Umar Ganduje a cikin ministocin Tinubu, abin ya yi matuƙar girgiza Kwankwaso, inda Rabi'u Musa Kwankwaso ya fashe da kukan baƙin ciki. Ku gyara zama, ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin ku ji kanin labaran. Ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. A wata sanarwa da sabon shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi, an ji yana cewa Ganduje zan ba ministan ilimi kamar yadda sunan shi ya fito a cikin ministoci na da na zaɓa. Jim kaɗan da bayyanar wannan al'amari, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fashe da kukan baƙin ciki, inda aka ji yana cewa lallai Tinubu ka nuna min kanka, domin kuwa ka nuna min siyasa. Tinubu ya ƙara cewa ba wai haka ba ne, abin da kake ɗauka ba wai hakan ba ne. Kawai in dai kana so na baka muƙami, to dole ne sai ka dawo jam'iyyar APC ka bar ta NNPP. Sannan kuma ka daina taya Abba Kabir Yusuf mulki a jihar Kano. Lallai bayanar wannan al'amari dai ya jawo ta sabuwar badakala a jihar Kano, inda aka samu Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba zai yadda ba bindiga a ruwa. Ya zama dole ya ɗabi haƙƙinsa ko kuma ya duk abin da zai faru. Ta tabbata hukumar EFCC ta fara neman Rabi'u Musa Kwankwaso akan ya ce zai cutar da sabon shugaban ƙasa wato Bola Ahmad Tinubu. A yanzu yanzu dai idan kuna tare da mu za mu sa muku ɗan wani bidiyo da suka saki kamar haka.